Kallon mu, kuna kallon mu nan ci gaba shirin mu na Daga Titi, inda za mu fira daga ɗaya daga cikin matasa a wannan garin na Talata Mafara. Za ka gabatar mana sunan?
Sunana Bilaminu Adam.
Yawwa, Malam Bilaminu Adam. Me za ka ce dangane da wakilcin mai girma ɗan majalisar tarayya Honorable Isa Mamman Anka a 'yan wa'annan watanni da ya yi akan mulki?
To, auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Amma ba yan uwa, assalamu alaikum. Da farko ina gode ma Allah da na samu haɗuwa da ku, kuka kawo min wannan ziyara ta kai tsaye. A gurguje akan kun min tambaya akan abin da ya shafi jagoranci ko kuma shugabancin Honorable Isa Mamman Anka ko? Alhamdulillah, cikin 'yan watannin da ya yi gwargwado, Honorable Isa Anka, ba abin da za mu ce sai dai mu ce muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ni dai a matsayina na ɗan siyasa kuma ɗan gwagwarmaya, akwai lokutan da nake baiwa dukkanin wanda yake jagoranci ga al'umma, wanda ta nan wannan daidai wannan lokaci zai yi mishi hukunci. Ma'ana, yanzu akwai wasu zaka ga sati 1 zuwa 2 zuwa 3, wata 4, za ga sun fara hukunci akan jagorancin wani wanda kila ko ofis bai fara shiga ba. Amma duba da ajizanci na ɗan adam, sai mu yi makama aiki. To nan za mu saka ido a matsayin shi na jagoran al'umma, sai mu tuntuɓa mu ji mi yayi, sannan kuma mi yake da niyyar yi. Ina ga kusa.
Yanzu wani irin kira za ka yi da shi Honorable in domin irin wakilcin da yake yi, wani irin kira za ka yi zuwa gare shi?
To, alhamdulillah, matsayina dai na dan media, ko in ce marubuci ɓangaren yanar gizo, wallahi faɗuwa ta zo daidai da zama. Duk ina daidai da shirye-shirye da in saki rubutu akan abin da ya shahi Honorable Mamman Isa Anka, sai gashi kun zo kuma kwatsam a irin wannan gabat nake so. Magana ta gaskiya, duk yadda kake ko kuma duk yadda kake ta ƙoƙari ka kawo wani abu na ci gaba, in ba mu zauna mu matasa ba mun kai wani abu da muke kira haɗin kai, muka yi uzuri, insha Allah babu wani abu da za mu iya samu wanda zai kawo mana ci gaba. Amma dai tashin farko mu zauna, mu dai mun zaɓe ka ko ma ba zaɓe ka ba, Allah ya baka, to sai mu yi maka uzuri, mu yi biyayya, mu baka ɗan lokaci mu gani shin in lokacin ne yayi ba cin magaci ba, to nan za mu yi kiranye mu kuma yi uzuri. Akwai wani abu da muka kira kiranye, insha Allah ba mu fata, amma in kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ba magana kiranye ga Honorable Isa Anka. In kuma ba ta biya ba, mu muka zaɓe shi kuma 'ya'yan jam'iyyar APC muke, kuma za mu mishi kiranye don mi? Don ya amsa mana tambayoyi da kuma wakilcin da muka tura shi na majalisa.
Ƙarshe yanzu tambayar mu ta ƙarshe shine, me za ka ce mai mai da hankali akan wakilcin da aka gaban shi? Wani irin kira za ka yi mai da hankali akan al'ummar Talatan Mafara da Anka, wanda su ne yake jagoranta ko kuma su ne yake wakilta a majalisar tarayya?
To, alhamdulillah, na dai ziyarci Anka na kuma cikin Mafara nake. Ganau nake kuma jiyau nake. Abin da ya kamata, babu abin da ya wuce a ba matasa muhimmanci. Duk abin da za a yi, in babu matasa ciki, wallahi babu wani ci gaba da za a samu. Na farko dai farfaduwa da kasuwanci, na biyu tallafi, na uku zuwa makaranta. Duk muddin ba a riƙa matasa ba ta wannan fannin, to wallahi duk wani jagoranci da za a yi a daita kawai. Shine shawarar da nake bashi, ya kula samar da guraben aiki. Yanzu kamar ku kuna buƙatar gurbi na samar da aikin yi matakin ƙasa ko kuma na jiha, to ya kamata ya dibi wannan. Matasanmu muna zaune babu aikin yi, ga ana so a baka, sai ya waiwayo ya diba, ba dinga ba mu gamsu da ana ɗauka kuɗi ana ba mu ba, wanda gobe za a waye gari mun kashi. Duk wani ɗan siyasa da zai ba da kuɗi ko welfareism bai kai tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Senator Abdulaziz, Senator Yarima Ahmad Sani Yariman Bakura, ba a kai shi. Amma yau ina mun ka dusa? Amma in an ka dasa ha dasawa shine kawai, kai ma ka kai wani, shine abba mu da gaskiya. Ni kiran da nake mishi kenan, ya yi ƙoƙari ya samar da bayanai, wato majalisa a matakin jiha da kuma tarayya. Allah ya
Mai girma Chairman Bilamin Adam, muna godiya, muna godiya.